Baba Suda, Sarkin Labari.
A garin Gano an gano wasu kyawawan ‘yan mata ‘yan tagwaye guda biyu kalar ‘yan birni, amma kuma sai dai yanzu haka har guda ɗaya ta ci shinkafar ɓera saboda wani dalili.
Kawai wannan magana Allah ya rufe asiri, Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirya mana dan arzikin Annabi da Alƙur'ani.
A hannu guda kuma, yayyansa duk ba su da aure kuma gashi bai da aikin yi bai da mahalli, don haka iyayensa su kuma suka hau kujeran naƙi suka ce ba za su yi masa auren ba.
Ba shi da damar da zai aure, ba su da cinikakkiyar sana'a, ba kuɗi. Yaya za a ce za a yi masa aure da yaron yarinya?
To sana'ar fa ta ja magana, don har limamin Juma'a a yau sai da ya hau mumbari a kanta.
Abin da huɗu ba ta kunsa shine halin da matasanmu yanzu suke ciki na rashin zama a raina sana'a.
A wani ɓangaren kuma, masoya ne guda biyu suka haɗe suna soyayya aka yi wa saurayin ihun kwarto kuma taron maulidi.
Yayi yarinya na sai ta riƙi rigarsa, ta ringa ihu ga kwarto.
Tabɗijan, to idan tafiyar ta nisa kuma za mu kalli ƙuda mai taken garin kwaɗayi akan mutu, kuma ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba.
Fen ɗauke shin yadda shin ci gaba da cin abinci na.
Ku dai kai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda muke fatan kwance kallabin shirin da karatun labarai a taƙaice.
Malamin addinin Musuluncin nan da ke nan Kano, Malam Aminu Kidir Idris, ya ce kuskure ne magidanci ya bar wa matarsa kula da tarbiyyar yara ko kuma kula da al'amuran gida kacokan, domin ita ma tana buƙatar a yi mata tarbiyyar ne. Malam Aminu Kidir ya bayyana haka ne ta cikin shirin Rayuwa a Barkoyi na nan gidan rediyon Dala FM. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i ya ce, idan har ana so ƙasar nan ta samu ci gaba, sai gwamnatin tarayya ta haƙura da biyan tallafin man fetur a shekarar baɗi. Malam Nasir El Rufa'i ya ƙara da cewar yana ganin idan har wanda ya zama shugaban ƙasa ya cire tallafin, ba lallai ba ne ba al'umma su zaɓe shi a zaɓen shekarar 2027. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Abba Haruna Idris da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ƙaton tumbi a gurin jami'an ɗamara, ofisa yallaɓai ko kuma su malam honorable da masu biliyan malam talaka.
Za mu fara da saƙon Dauda DK1 daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A gaskiya ofisa mai tumbi baya min kwarjini. Tumbi ga talaka baiwa ce, ba hutu ko jin daɗi ba ne yake kawo masa shi. Sako daga Rahama Muhammad Na'ibawa. Ita ma Alawiya Tudun Fulani cewa take talaka da tumbi gaskiya ba na lafiya ba ne. Tumbi ga mai aikin ɗamara bai dace ba, saboda idan ya kama mai laifi zai iya tserewa, kuma shi ofisa mai timbi ba zai iya gudu ba. Sako daga Muhammad Nasir Tukur Tofa yar suya. A gaskiya Baba Suda, idan kaga talakar timbi a halin yanzu sai dai yunwa ce kawai ta kumbura shi. Sako daga Aminu mai turare Rijiyar Lemo. Shi ma Aminu dan Hassan cewa yake idan kaga talaka da timbi kawai iko ne daga Allah. Wannan sako kuwa cewa yake shi talaka dama ina ya ga ta yin timbi tunda ba shi da halin cin abin da zai gina masa jiki. Sako daga Hassan Sosi. Tumbi agun talaka abin aje a ga likita ne, agun jami'in tsaro kuma abin takaici ne, agun ɗan siyasa kuma girma ne. Sako daga Ahmad Mukutar Bala Indabo. To fa, gaskiya tumbi ga talaka ai rigima ce, Allah ya raba mu da tumbi, amin. Sako daga Umar Ɗorayi. Shi kuwa Abdul Boss Wailari cewa yake a gaskiya tumbi ya fi wa 'yan siyasa kyau.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda a garin Gano aka gano wasu ‘yan tagwayen kyawawan ‘yan mata kalar ‘yan birni guda biyu, Kuma yanzu haka har ɗaya daga cikinsu ta ci shinkafar ɓera saboda wani dalili, tabɗijan. Tagwayen ‘yan matan dai Hassana da Usaina suna zaune ne a cikin garin na gano wajejen ƙofar kudu. Kuma da ke kasan abinka da kyawawan ‘yan mata kalar ‘yan birni a karkara, sai Allah ya azurta su da tarin samari iri-iri, amma kuma sai dai duk na karkara ne babu na birni a cikinsu. Kuma wani ikon Allahn sai ga shi guda ɗaya ta kamu da ciwon son wani daga cikin samarin ‘yan gano. Su kuma iyayenta suka yi suka yi da shi ya daina zuwa wajenta, shi kuma bai daina ɗin ba, daga ƙarshe dai ya haƙura ya bar ta ɗin, ashe wai ita kuma san mutuwa take masa. Don haka sai aka yi zargin ta ma koma ita ce take rinƙa bibiyarsa guri-guri, duk inda ta ji labarin yana wajen sai kaga ita ma ta ɓulla can. Inda a wannan karan aka yi zargin ta bi shi wajen wani taron maulidi, ita kuma wata yayarta da ta gansa a tare sun haɗe suna soyayyar, sai aka yi zargin ta yi masa ihun kwarto kuma a taron maulidin, tabɗijan.
Yayi yarinya na sai ta riƙe rigarsa ta ringa ihu ga kwarto, shi kuma hakan da zai yi ya buge ta har wai ko ta yi haɓo ne? Ya je maulidi, yarinya ta same shi. Suna tsaye ta je ta tadda shi, suna magana shi da abokinsa, sai yayarta sai ta zo ta same su, sai take musu magana. Iya abokinsa ya ce da Allah zo mu tafi. Ya taho zai tafi, yayi yarinya na sai ta riƙe rigarsa ta ringa ihu ga kwarto. Shine ta zo mu da dare take mu wannan labari, nace ku yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri, nace ni dai ni na haifi haya. Wannan yar wallahi tallahi ku yi ahuwa ku tare ta, ni kuma sai na raba shi da ita ko mahaifiyarsa ce.
To mawaƙi Garzalimi ko kama daina zancen rabuwa, domin dai yanzu haka ma tuni an riga an yi ta an gama ta ƙare mai ɗungurungun gaba ɗaya haihuwa da ‘ya'yan hanji. Zan kaɗe ɗiyar budurwar kalar ‘yan birnin a karkara ta ci shinkafar ɓera a kan an raba ta da ɗan ƙauyen ganan an ce ba zai aure ta ba. Tabɗijan, ka ji wata sabuwar cakwakiyar kuma, ka ga kenan ashe bayan zancen na Garzalimi ko mawaƙin sanna amana akwai kuma gaskiyar Bireka shi ma, domin ya ce shi san dangin mutuwa ne. To Hamisu Breaker mawaƙin so dangin mutuwa an dai sa'a ita wannan ɗin bata mutu ba. Amma fa sai dai da ta ɗanɗani shinkafar ɓerar ƙaunar suman da ka faɗa ɗin shi ta yi, ya kuma zo ya rusa farin cikin kamar yadda ka ce yana rusawa ɗin. Domin dai ɓacin al'amarin ma sai da ta kai ko bayan da ta farfaɗo a hannun likitocin ma wajen hukuma aka zarce gaba ɗaya. Daga ita ɗin har nata iyayen da shi kansa saurayin, aka kuma je har gida don tahowa shi ma da nasa gyatumin, amma sai aka tarar baya nan. Ita kuma gyatumarsa da ta magana a baya ta ce ba za ta ba.
A wayewar garin jiya sai ga ta wai ai yarinya ta sha shinkafa bera akan Yahaya. Shi ba kai mata i ba, shi ba ba ta i ba, shi ba ita ta sha ba. Sai aka ce wai saboda shi ta sha shinkafa bera. Ta zo ta same ni ta ce zo mu tafi, lalle an tafi da ita asibiti, in zo mu tafi. Na ce ni ba zan je ba. Don mahaifinsa baya nan, na ce kuma ni na yi muku bayanin ga yadda muka yi da ku.
To, duk wani ƙoƙari dai da jakadan labarin Mudirkatu Alƙasim Muhammad Gano ya yi, don jin ta bakin ɓangaren iyayen matashiyar abin ya ci tira. Shi kuma saurayin da budurwar suna hannun mahukunta ana tattauna yadda za a yi wai a zo a yi sulhu, a yarda ɗaura masa auren. Amma dai ita mahaifiyar saurayin Yahaya ta yi tirjiya kan cewa su ba za su yi masa auren ba, saboda wai a yanzu duk gayayyensa nan ba su da shi, Kuma bai da mahalli, uwa uba ma ba shi da aikin yi.
Ba shi da damar da zai aure, sai yin sama duk ba wanda ya aure a halin yanzu. Ba su da gwan zama, ba su da cinikakkiyar sana'a, ba kuɗi. Yaya za a ce za a yi masa aure da yaron yarinya? Ni kwata-kwata a saurare raba shi kwata-kwata da ita, in Allah ya yarda.
To ma ji magani dai wai an binne tsohuwa da ranta, tun da dai za mu ci gaba da bibiya. Domin ko ita ma kishiyar mahaifiyar saurayin addu'a kawai ta yi.
Kawai wannan magana Allah ya rufe asiri, Allah ya rufe asiri, Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirya mana dan arzikin Annabi da Alƙur'ani.
Kowa yana da shi, maza da mata. Amin ya Allah.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin naku ya zo za mu fara da na Facebook tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To, masu sauraro, ra'ayin wannan rana kamar yadda aka nema a shafin da FM Kano a Facebook shine budurwa ce da aka hana ta auren saurayinta saboda ba shi da abin yi ko kuma aikin yi, amma daga baya ta sha guba. Sai kuma muka yi muku tambaya cewa za ku iya yadda a yi aure ba aikin yi, kuma ya za a yi da rayuwa? Ga wasu daga cikin amsoshinku. Hawa Aliyu ta fara cewa Allah ya kiyaye na auri mijin da ba shi da abin yi, wallahi ko saurayi wanda ba shi da abin yi bana kulawa saboda ɓata lokaci ne, ba za mu yi soyayya da kai ba, balantana mugun son ka ya kama ni na ji duk dirai, kai kaɗai nake so, ita kuma in ta ƙi ji ba ta ƙi gani ba, a bata ta aure shi kawai. Ahmad Muktar Bala inda bai ce to dai abin dubawa shine in saurayin yana da hankalin riƙe ta, ko da ba aiki to ba abin da zai hana, muna fatan alheri, Allah ramu da soyayyar wuce ka'ida. Abdulaziz Ibrahim Galadanci ce su bar karanta irin waɗannan littattafan, wata rana sai sun kai kansu kiyama, littafi da fim shiryawa akai. Inusa Alasan kuwa cewa yayi ai ayi auren kawai sa ci soyayya. Yayin da Kamis Dan Mudi El Yakubu ke cewa abu ne mai sauƙi a kira shi a ce an ba shi auren, amma ya je ya samu sana'a kafin a ɗaura aure. Shi kuma Mustapha AG Ahmad na ganin a'a, ai a bar shi ko da bige-bige zai iya ciyar da ita. Hassan Ismail Sha'ayu ya ce ta ji ta gani za ta aure shi duk da ba shi da sana'a, to a rabu da ita, ita kaɗai ta san dalilin ta akan hakan, amma dai shan guba akwai rashin sanin darajar rayuwa a cikin sa. Ibrahim Hassan ya ce matsalar irin waɗancan samarin kenan, su zo su ɓata wa yarinya lokaci ba su da aikin yi, su kuma mata da yawa daga ciki ba su da hankali. Nana Khadija Ishaq ta ce a ƙyale ta ta aure shi, idan an faɗa mata gaskiya ta ki ɗauka, yunwa cikinta ma za ta faɗa mata, inda ta biyo ta hanyar kashe kanta, amma ya auren kawai. Bilal Abdullahi ya ce in ka ji ana wane bai da sana'a to wallahi ba a masa aure ba ne, amma idan aka masa aure sai ya nemo aiki kowace iri ne. Wasu kenan daga cikin ra'ayoyi da kuka kada a shafin mu na Facebook, kuma iyakacin abin da za mu iya ɗauka kenan. Gare ka Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
To madalla da aikin oga manaja gaba ɗaya, kuma a yayin da ake zancen ba za a yi auren ba saboda babu sana'a, sai kuma gashi shi kuma limamin Juma'a na masallacin Masjidil Quba da ke Tukuntawa, Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa, ya hauwa sana'ar ta matasa mumbarin huɗubar Juma'a a yau.
Abin da huɗu ba ta kunsa shine halin da matasanmu yanzu suke ciki na rashin zama a raina sana'a. Musulunci ya ba mutum dama ya nemi abin kansa don ya kare mutuncinsa da na addininsa. Ba ƙaramin haɗari ba ne mutum yana zaune kawai ba aikin yi sai dai ya rinka maula, musamman matasanmu wanda suke bin shugaban 'yan siyasosi. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa da yawa zai ga mutum ya burge shi, amma idan ya ce meye aikinsa, in an ce ba da aiki sai mutuncinsa izini.
To matasa, Allah ya sa an faɗaka. To yanzu kuma da yake tafiyar ta ɗan yi mana nisa, bari jakada Adam Abubakar Indallahi ya kalli ƙuda a rahoto. Mai taken garin kwaɗayi akan mutu, kuma ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba.
Kwaɗayin shan zaƙi da bibiyar son daɗi a duk inda yake sanannen abu ne a gun ƙuda, wanda kuma dalilin haka ne wasu ƙudajen sukan mutu ta hanyar faɗawa cikin waɗancan kayayyaki na mutane. Amma sai dai mutanen ya sukan yi da shi idan ya faɗa?
In dai kuda ya faɗa min abin, ƙara tsoma shi zai yi ciki sai da fito da shi.
Eh, samu nake mayar da shi gefen ɗauke shi yadda shi ci gaba da cin abinci na.
Eh, ƙazanta ne gaskiya. In na cire shi ni zan iya cin abuna.
To da yake an yi batun tsafta, mun ji ta bakin jami'in lafiya Dr. Bashir Umar ya yi mana ƙarin bayani.
Gaskiya yana tattare da waraka a wata mahangar ta ilimi a wasu gwaje-gwajen da aka yi. Akwai waraka, ni kam nikan cire in kuma ci gaba da cin abinci na.
Baya ga mahangar jami'an lafiya na zamani, mun waiwayi ɓangaren addinin Musulunci domin warware zare da abawa, inda Malam Nura Sani ya yi mana fashin baki a kai.
To abin da ya zo a shari'a kamar yadda ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da riwaya Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuda ya afka a cikin abin shan ɗayan ku, to ya dilmiya shi a ciki. Manzo Allah ce saboda a ɗaya daga cikin fuka-fukansa akwai cuta, a ɗayan kuma akwai magani. Saboda haka sai a jefa wanda ba cutar a jiki, wanda maganin yake ciki sai ya kawar da cutar.
To ai da masu ma Hausawa na cewa da magani a gonar yaro amma yaron bai sani ba. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To ga kuma Zainabu da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin hukuncin da babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a nan Kano ta yi wa Abdul Nasir Kabara na kisa ta hanyar rataya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Kotun kuma ta ƙwace masa littattafansa da ya gabatar a gabanta, an kuma yi umarnin ƙwace masallatansa guda biyu. Wannan labari yana ta yawo a shafuka daban-daban har da jaridu, kuma mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa bayan watanni 15 sai yanzu aka yanke hukuncin kenan. To Allah ya kyauta, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a gare shi. Wasu kuma na cewa shi yasa ya kamata mu riƙa iya bakinmu, mu san abin da za mu faɗa. Idan mun san abin da za mu furta a lokacin, ba mu san abin da zai jawo mana a gaba ba. Labarinmu na gaba kuma shine wanda gwamnatin tarayya ta kammala shirye-shiryen sanya ido kan yadda ma'aikatan gwamnati ke gudanar da ayyuka a faɗin ƙasar nan ta hanyar intanet domin inganta aikinsu. Gwamnatin ta bayyana takaicin yadda ma'aikatan gwamnati suka yi ƙaurin suna wajen rashin zuwa aiki da rashin cika ƙa'idodinta. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa haka ya kamata in dai da gaske za a yi aikin. Wasu kuma na cewa ashe kuwa za a bankaɗo da yawa. Allah dai ya kyauta, muna nan muna jira mu gani. Labarinmu na ƙarshe kuma shine na sababbin kuɗaɗen da aka fara amfani da su a ranar Laraba. 'Yan ƙasa sun yi tururuwa zuwa bankuna domin karɓar sababbin kuɗaɗen da aka fara amfani da su. Wasu sun samu, wasu kuma ba su samu ba. Waɗanda suka samu ɗin ma ba su samu adadin yawan wanda suke so ba. Sai dai a nasu ɓangaren bankunan sun ce su ma kuɗaɗen ne ba su iso gare su yadda ya kamata ba. Shi yasa mutane suka rasa iya adadin da suke so. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa shine kuma har da ƙayyade ranakun da za a daina karɓa, to sai kuma ayyaya tunda sababbin ma ba su isa banki ba. Wasu kuma na cewa mu ba inda za mu je mi wani layi domin karɓan sabon kuɗi, muna nan zai iso mu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar Domain English Academy da ke Zurot, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranaku biyu ake yin karatun a sati, kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa, akwai kuma ajin VIP na rana da dare. Akwai kuma ajin da za a bi ka har gida ko ofis, ga ajin literature da na public speaking da kuma sabon aji na online ma. Akwai ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa da magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Domain English Academy da ke Zuro, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke Musa Baba Plaza jikin Zenith Bank a Zurot, ko kuma a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu ɗin. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.